Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kullu nafsin za'iqatul maut. Dukkan wani mai rai mamaci ne. Yanzu yanzu fitacciyar jarumar Kannywood mai suna Saratu, wadda aka fi sani da Daso a cikin masana'antar Kannywood, Allah ya yi mata rasuwa a yau ne, wanda za a yi jana'izarta a Hotoro. Mai sauraro, ka gyara zama domin jin wannan cikakken shirin namu wanda muka zo maka da shi. Amma don Allah muna roƙonka, idan har wannan shine zuwanka a channel ɗin nan na farko, muna roƙonka da ka danna mana alamar subscribe, sannan kuma ka danna mana alamar ƙararrawa, ta yadda za ka dinga samun sababbin shirye-shiryenmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode, mun gode. Mutuwar fitacciyar jarumar Kannywood Saratu, wadda aka fi sani da Daso, ta yi matuƙar girgiza jaruman Kannywood, wanda hakan ne ya sa yanzu haka Hadiza Gabon tana gadon asibiti na jin rasuwar fitacciyar jarumar Kannywood Daso, wanda har hakan ne ya jawo jaruman Kannywood da yawa sun fita daga a cikin hayyacinsu na jin rasuwar Daso. Har hakan ne sa ya kawo cece-kuce a tsakanin masana'antar Kannywood, wanda har hakan ne sa yanzu yanzu Abba Almustapha, shugaban Kannywood na Kano baki ɗaya, ya fito ya yi jawabi akan rasuwar fitacciyar jarumar Kannywood Saratu, wadda aka fi sani da Daso, wanda ya gode wa al'umma na ganin irin kyautata mata zaton da ake yi, sannan kuma ya ƙara bawa jama'a da kuma magoya bayan Kannywood shawara akan su zauna, su tsaya, su nutsu akan duk wani al'amari na rayuwa da suke gudanarwa. Hakan ne zai cimma burinsu. Wanda mutuwar Daso ta yi matuƙar jijjiga mutane da yawa, musamman jaruman Kannywood. Har yanzu an rasa gano kan Hadiza Gabon tunda ta ji rasuwar fitacciyar jarumar Kannywood, wato Daso. Har yanzu an rasa gane kanta, domin kuwa har yanzu haka bata dawo hayyacinta ba. Mai sauraro, ka kasance da mu a cikin bidiyo na gaba.